To fa, babbar magana, bayan ƙasar Amurka tana shirye-shiryen ƙaddamar da sabon operation wanda take so ta shiga cikin ƙasar Iran ta kama Kharg Island, sannan kuma ta cire tataccen uranium a cikin ƙasar Iran. To fa a ɓangaren ƙasar Iran su ma sun fitar da wani gagarumin sabon operation wanda ina jin sai na sakaye kalamai na nima kada na zama ɗaya daga cikin waɗanda ake ƙalubalanta. Wato ƙasar Iran ta fusata, ɗaya daga cikin lawmakers ɗin ƙasar Iran ya fitar da wata sanarwa, wato Ibrahim Azizi, cewa fa sun sanya farashi na zunzurutun kuɗi kimanin dala miliyan 50 ga dukkan wani individual mutum ko wata ƙungiya da ta yi nasarar kawar mata da mutane guda uku. Wato akwai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, sannan kuma da akwai Firayim Ministan ƙasar Yahudu da kuma Secretary of War Pete Hegseth. Waɗannan mutane guda uku. Babbar magana kenan. Wato ga dai kuɗi iya kuɗi, yanke talauci har duniya ta ƙare, amma fa mission ɗin nan babban mission ne wanda sai ka kai gagara za ka iya cimma wannan mission ɗin. Wato cikin mutanen nan guda uku, duk mutum ɗaya idan kai nasarar ɓatar musu da shi, za su baka wannan kuɗi da kuɗin ya kai kimanin dala miliyan 50. Wannan masaniya ko kuma wannan rahoto ya fito ne daga bakin ɗaya daga cikin lawmakers ɗin ƙasar Iran, wato Ibrahim Azizi, wanda ya ce za su yi hakan ne a matsayin ɗaukar fansa akan abin da aka yi na kawar musu da jagororinsu, musamman shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei, da ma tsohon wani bashi da ake bin ƙasar Amurka, wato tun a lokacin mulkin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na farko, wanda ya ba da umarni aka hallaka Qasim Soleimani, wanda kuma baya ga nan kuma gashi ya dawo mulki ya ma yi uwa uba gabaki ɗaya, ya taɓa wanda ya fi kowa kima da daraja a ƙasar Iran da wasu manya-manyan jagorori da duniya take ta kallon cewa to wai shikenan irin an kashe banza kenan, babu wani abu mataki da za a ɗauka ko wani abu makamancin haka, kawai shikenan wannan abin da aka yi ya ƙare. Ashe fa har yanzu wannan lamari bai ƙare ba. Ana nan ana ci gaba da bin hanyoyi da dama da ake ganin za a iya cimma manufa, wato a samu a mai da martani kenan. To a yanzu dai bin wasu hanyoyi na gefe-gefe ya ƙare, an ma fitar da sanarwa kai tsaye. Wato wannan fa ɗaya ne daga cikin lawmakers ɗin ƙasar Iran ya yi wannan magana, Ibrahim Azizi. Ga wanda yake so ya ga cikakken bayanin shi, ya je ya duba wani gidan jarida da ake kira The Times of India, wanda wannan babban gidan jarida ne, yana da mabiya aƙalla kimanin miliyan 12. Su suka fitar da wannan rahoto wanda na samu yaƙini da tabbacin wannan rahoto sahihi ne. Wato na riga na gaya muku cewa fa dukkan wasu dabaru da rigingimu an riga an gama jarabawa, ba su yi aiki ba. An zauna a Pakistan, an je China, an yi waye-waye, waɗannan sun kawo nasu muradai, waɗannan sun kawo nasu muradai, dai abubuwa ba su haifar mana ɗa mai ido ba. Ma'ana dai har yanzu ba a samu wata mafita ba, wanda ko ɗazu Firayim Ministan ƙasar Yahudu ya ƙara maimaita cewa zai je ya sami shugaban ƙasar Amurka Donald Trump su ƙara tattaunawa akan hanyoyin da za a bi. Wato sabon operation suke so su ƙaddamar, wanda ake tunanin wannan operation ɗin wai za a shiga cikin ƙasar Iran ne domin a ƙwaci uranium, a kuma kama Kharg Island, a kuma ƙarasa canza regime, wanda na gaya muku tuni ƙasar Iran tun kafin zuwan wannan lokaci ta riga ta samu labari. An ga bidiyoyi da suke ta yawo a kafafen sada zumunta, dakarun sojojin ƙasar Iran suna ta yin atisaye na tunkarar wannan ƙalubale da dai dukkan wani shiri da za su mai da martani idan har wannan hari ya tabbata. Wannan shi ne labarin da na yi alƙawarin kawo muku game da halin da ake ciki akan matakin da ƙasar Iran take shirin ɗauka bayan samun labarin wannan operation ɗin. Haka zalika wani abu ya faru a ƙasar UAE, an kai hari akan nuclear power plant ɗin ƙasar UAE. Wato wannan hari ya so ya yi ɓarna, bai yi ɓarna ba, amma dai hari ne da ya matuƙar girgiza ƙasar UAE, wanda ake ta tunanin su waye ma suka kawo wannan hari. Kawo zuwa yanzu dai ba a fitar da takamaimai masaniya akan wanda ya kai wannan hari ba. Misali, mafi girman barazanar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi daga baya-bayan nan shi ne har da barazanar shafe civilization na ƙasar Iran, ma'ana cibiyoyin wutar lantarki, gadoji da wasu abubuwa duka zai shafe su, wanda kuma kwatsam ana tsaka da wannan ɗauki ba daɗi da neman hanyar sulhu ko dakatar da wannan yaƙi, sai aka ga an farmaki nuclear power plant ɗin ƙasar UAE, wanda ya yi ɓarna amma ba sosai ba, a matakin da ɓarnar ta yi ba ta kai ga dakatar da wannan nuclear power plant ɗin daga aiki gabaki ɗaya ba. Hankali ya karkata sosai, ana ta bincike domin a gano su waye suka kai wannan farmaki, shin ƙasar Iran ce ko ba ƙasar Iran ba ce? Abin da yake faruwa shi ne shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya fito ya yi wasu maganganu bayan faruwar wannan lamari.
Wato daga ƙarshe dai na ji daɗin maganganun da shugaban ƙasar Iran ya yi, wanda sun min daɗi matuƙa sosai. Ya fara ƙoƙarin haska ma sauran ƙasashen Larabawa fa asalin abin da yake tafiya ta ƙarƙashin ƙasa. Dole su yi hattara, dole su kiyaye. Ma'ana duk da saɓani na bambancin aƙida, saɓani na siyasa da dai wasu abubuwa da suke faruwa tsakaninsu, yana tuna musu da cewa su gane cewa fa ko ma dai wani irin musulunci suke, to su fa gaba ɗayansu dai ƙasashen musulmai ne. Kuma sun gano cewa waɗannan mutane a yanzu, a baya ga yunƙuri da suka yi na kasa cimma wannan yunƙuri na ragargaza ƙasar Iran da sauran ƙasashe da suke tallafa mata, a yanzu fa suna so su kacamar da yaƙi a tsakanin ƙasashen musulmai, ƙasashen Larabawa da suke Gabas ta Tsakiya, wanda yana ɗaya daga cikin irin waɗannan hanyoyi da suke bi domin su ga yaƙi ya kacame. Wato ma'ana wannan hari da aka kawo ta iya yiwuwa fa hari ne na bazata, irin aka yi mamaya aka kai ma ƙasar UAE domin ta ƙara fusata, ta ji cewa fa ƙasar Iran tana so ta kai ta maƙura. Ma'ana baya ga hare-haren da ƙasar Iran ta kai a ƙasar UAE a wannan yaƙi da aka gabatar, a yanzu ita ma ta fara ƙoƙari ta lalata mata infrastructure, abubuwa masu matuƙar muhimmanci a ce a kamar nuclear power plant. Wato abu ne da gaskiya zai iya sa UAE ta yi mummunar retaliation, yaƙi ya ɓarke a tsakanin waɗannan ƙasashe. Haka zalika an ta binciko wasu labarai wai ƙasashe guda uku a wannan yaƙi da aka fafata na kwanaki 60, a waɗannan ƙasashe wai su ma sun harba makamai cikin ƙasar Iran. Ana magana akwai ƙasar Saudiyya, akwai ƙasar UAE, akwai ƙasar Oman. Wanda ma'ana abin da ake nufi fa, idan kana cikin yaƙi da wata ƙasa, wani mutum shi ma a wata ƙasa ya ɗauki makami ya harbo ƙasarka, ma'ana shi kuma ya shiga cikin jerin yaƙin da ake yi da kai kenan, ya shiga ma wa'incan, kai ma yanzu kana da hurumin da zaka ci gaba da maida mai da martani, ku ci gaba da ɗauki ba daɗi a tsakaninku. Ma'ana yanzu zai zamana cewa da ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu da kuma manya-manyan jigajigan ƙasashen Larabawa da suka fi kowa arziki guda uku, su ma sun shiga musu kenan. A ce wai yau da ƙasashen musulmi ne guda uku da kuma ƙasashen wa'incan mutanen aka haɗu za a yaƙi ƙasar Iran, wanda wani babban naƙasu ne, babban ci baya ne, da kuma haɗa rikici a Gabas ta Tsakiya, wato tsakanin ƙasashen musulmi da musulmi, su kuma su je su gaba da aikinsu da suke yi a tsanake. Kowa ya sani cewa a yanzu ana maganar an yi ceasefire a Lebanon, amma fa ceasefire nan kwata-kwata ko da wasa baya aiki. Suna nan suna ci gaba da lugudan wuta, suna rushe-rushe, suna abubuwa waɗanda suka saɓa ma wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta, hankalinsu a kwance, wanda dama shine mission ɗinsu, su devastating ɗin ƙasar Lebanon, su hargitsa ta, su mai da ita kamar yadda suka yi ma Gaza. Hatta a Gaza ma fa abubuwan da suke ba dainawa suka yi ba. Wato su yanzu suna so a shagala da yaƙi a tsakanin waɗannan ƙasashe na musulmi, su kuma a ƙyale su ci gaba da cin karensu babu babbaka a gefen su, kuma suna ci gaba da munanan tanaje-tanajen da suke yi na cimma muradansu. Wato jama'a, waɗannan mutanen fa ba ƙaramin makiran mutane ba ne. Wato dole sai al'ummar musulmi sun yi hattara. Ba ma iya na ƙasar Iran ko na ƙasar Saudiyya ko na ƙasar Qatar ko na ƙasar Lebanon ko wasu ƙasashe ba. Gabaki ɗaya duk wani musulmi a faɗin duniya dole ya dawo cikin hankalin shi. Akwai abubuwa da dama dole sai ka kalle su da idon basira, ka sa hankali da tunani da hangen nesa a kansu, sannan za ka gane gaskiya. Bari muku wani misali a nan Najeriya. A nan Najeriya arewa ce mu ne majority musulmai, amma akwai mabiya addinin Kiristoci. To ka ga dai waɗanda ba addinin mu ɗaya ba, a irin salo da wasu hanyoyi da ake so a ɗauka gurin wargaza wannan yanki, ko kuma a samu damar a shigo a ɗiba ganimar yankinmu a albarkatu da Allah ya mana, ana ta dabaru a haɗa yaƙi a tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, waɗanda aka ga wasu daga cikin mabiya addinin Kiristoci sun fara ƙara suna cewa wai waɗanda ake kashewa a wannan yanki mabiya addinin Kiristoci ne, kuma waɗanda suke kashe su musulmai ne. Aka ga ƙasar Amurka hankalinta ya tashi, tana ta faɗi tashi wai sai ta shigo cikin ƙasar Najeriya, arewa ta ba su kariya. Ku duba fa duk irin abubuwan da ake yi ma al'ummar musulmi a yankin nan, shekarun da ƙungiyar Baboko ta ɗauka da Lakurawa da aka sako mana suka dinga bin ƙauyukan al'ummar musulmi suna mai da su gudun hijira, su waɗannan wanda ake kashewa banza ake kashewa kenan. Amma yau a ce saboda yaɗa labarin ƙarya ana cewa wai ana kashe mabiya wani addini, a ce har ƙasar Amurka tana ikirarin za ta shigo cikin wannan yanki, wanda da Kiristocin da musulman kowa ya san wannan ƙarya ne. Amma maƙiya Allah, maƙiya son zaman lafiya ne suke so su dai ba wa ƙasar Amurka dama ta shigo cikin wannan yanki. Kai, na ga Kiristoci da yawa waɗanda suka ƙaryata wannan labari suka ce fa kowa kashewa ake yi. To irin wannan misali ka ga kenan a nan wasu ne waɗanda ba ku ba suke so su yi amfani da ku al'ummar wannan yanki su shigo cikin ƙasar ku su ci ganima, suke so su haɗa ku faɗa. Yanzu a nan In za ka ba da shawara, shin ba za ka ce da Musulmi da Kiristoci su haɗa kai domin su ƙaurace ma wannan fitinar da za ta iya shafe su gabaki ɗaya ba? Ka ga in kana da hankali a nan, ba za ka zo kana cewa ai waɗannan Kiristocin ba mu ba su ba. A'a, shawara za ka ba su, ka ce a'a, ku zo mu haɗa kai mu tunkari matsalar nan. In mutanen nan suka shigo, albarkatunmu za su ɗiba, kuma ba wani maganar kare rayukanmu, domin a ƙasashensu ma an ga koran baƙin haure suke waɗanda ba jinsin su ɗaya da su ba da sauransu. To sai ya zamana cewa yau gashi a Gabas Tsakiya ƙasashen Larabawa fa alaƙa ta addinin Musulunci ya haɗa su, bambancin aƙida ne ya haɗa su. Yanzu a matsayinka na mai lissafi da hangen nesa, idan ka kalli menene a ƙasar Yahudu, menene ƙasar Amurka, menene policy ɗinsu, yau a ce waɗannan ƙasashen, me ya kamata ka yi? Kira ya kamata ka yi su haɗa kai su fuskanci ƙalubalen da ke gabansu, wani bambance-bambance su kawar da shi gefe su tunkari asalin maƙiyinsu, ko a'a, yau mu ma mu rabu biyu a matsayinmu na Musulmi, ni in je in goyi bayan wa'incan, kai ka zo ka goyi bayana, haka ya kamata mu yi? Duk wanda ya wannan lissafin ina ganin bai da hankali, bai san ya kamata, bai ma san me yake yi ba. Saboda su fa wa'incan burinsu su kafa daula a Gabas ta Tsakiya da za ta zama gagara badau. Duk wata ƙasa a Gabas ta Tsakiya sai wanda suka ga dama ya zama shugaban ƙasa zai zama, sai kalar irin mulkin da suka ga dama a yi za a yi. Yanzu ban taɓa ganin ƙarfin hali da rainin hankali da rainin tunani ba, wai kamar ƙasar Yahudu su dinga kallon ƙasar Iran su dinga cewa wai ana zaluntar al'umma a cikin ƙasar, al'umma su tashi su yi bore. Ku duba wannan rainin hankalin fa, ƙasar Iran ƙasar ta ce fa, amma suke kira ga wasu mutane wai 'yan cikin ƙasar wai su tashi zanga-zanga su kawar da wannan gwamnatin, gwamnatin nan tana zaluntar su. To kai a yanzu a irin haka ma da ba su fi ƙarfin Iran ba suna ba da umarnin nan, ina ga sun fi ƙarfinta? Idan suka gama da irin su Iran suka fara karkato da hankalinsu kan irin su Saudiya da wasu ƙasashe, na rantse muku da Allah mulkin sarautar da ake yi ma cewa za su yi ba za a yi mulkin sarauta ba, sai dai a mulkin demokarasi. Dama sun tura 'ya'yansu da an haife su a can su ce 'yan ƙasa ne, sai sun fito sun nemi takara ko wani abu makamancin haka. Ba ƙaramin aikinsu ba ne su ce ai siyasa ce, 'yanci, ko yana da 'yanci ya zama shugaba in dai ɗan ƙasa ne, kuma su mara baya idan aka ƙi ba da mulki su turo da makamai su ce a raba ƙasar, kowa ya ɗauki ɓangaren shi. Haka suke amfani da irin wannan tsare-tsaren. Mutane ƙwaƙwalansu ba komai a ciki sai tsabar gaba da ƙiyayya mara tushe mara ƙarshe. Kawai kai burinka kawai tunda an fara yaƙi bambancin aƙida ne, a'a, wai har ka yarda ma a haɗu da arna da waɗanda ba arna ba a zo a afka ma waɗanda kai kake ganin kana da saɓanin aƙida da su. Wanda wannan abu yana matuƙar ban mamaki, yana sa lissafi na yana canzawa, in dinga tunanin wai wani irin al'umma muke ciki ne, wani irin mutane ne muke tare da su. Dole mu rinƙa lissafi muna tunanin abubuwan da ya kamata mu rinƙa yi na ceton addinin Musulunci a faɗin duniya da yankin Afirka da yankunan da muke duka, mu zama wakilan addinin mu, ba mu zama wakilan farraƙa al'umma ba da nemo hanyoyin da gabaki ɗaya ba za su amfane mu ba, kassara mu za su yi, wargaza mu za su yi, ba za su amfane mu ba. Yanzu ku duba Arewa, akwai al'umman Musulmai, ɗimbin Musulmai, amma kanmu a rabe yake, ta kai ga ba ma ma iya kare addinin mu a dunƙule. Wancan yana ɗarika, wancan yana Shi'a, wancan yana Izala, wancan yana kaza. Yanzu matsala za ta zo ta tunkari al'ummar Musulmi fa, kaga wai ana neman a ba ɗaya ɓangaren laifi. Yanzu maganar da ake fa, maganar Christian genocide da wasu abubuwa makamantan haka, idan aka zo za a ce Musulmai ne masu tsatsauran ra'ayin addini suke irin wannan aikace-aikacen. Sai a zo a fara cewa to duk wani abu da ya kama da tsatsauran addini a haramta shi, irin su shari'a, irin su hukumomin Hisba da wasu abubuwa makamantan haka. Shikenan fa an gama da mu. Yanzu za a iya ba arne dama ko a ina yake shigo yankunan Musulmi ya buɗe kamfanin giya da wasu abubuwa ya more. Idan ka ce dan me, a ce ka cika tsatsauran ra'ayin addini, a nema a kama ka. Irin fa abubuwan da ake ta ƙoƙari a yi kenan, amma da kan haɗe yake kuna ganin za a iya zuwa a penetrating ɗin Arewa a mana irin waɗannan abubuwan? Ba zai yiwu ba jama'a, dole fa mu dawo cikin hankalinmu mu yi abin da ya dace domin ceton addinin mu da yankin mu, domin addinin mu shine farko. Wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.